Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Tafarkin Shirya daga nan gidan rediyo Garanti Hasken Al'umma, mita 94.7 zangon FM, tare da Malam Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke Ƙofar Mata a nan birnin Kano, da yake ilmantar da mu addinin Musulunci, inda ya faro tun daga farko, kuma gashi muna ainihin cikin wannan shiri na Tafarkin Shirya. Akramakallahu, muna maka barka da shigo.
Malam Sun, barka ka dai. Jama'a masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Usman Hamza Usman har kullum nake kasancewa da ku, inda malam zai dora daga inda ya tsaya a jiya. Na'am.
To, Malam Usman, jiya waje ya ƙure mana.
Na'am.
Akwai kullum akwai wata magana nakan yi ta a gurguje game da abubuwa waɗanda zaka ce Annabi bai yi ba, wanda su malamai na usulu suka ce ba a kafa hujja cewa Annabi bai yi kaza ba. Abinda ake kafa hujja da shi, Annabi ya hana a yi.
Usulul fiqh kenan.
Usuluddini.
Usuluddin.
Yawwa, abinda suke kafa hujja da shi, Annabi ya hana a yi, ba Annabi bai yi ba. Akwai ƙadiyya ta sallah ta asham. Ƙadiyya ta sallah ta asham, abin da ya zo a cikin hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa manzon Allah farkon Ramadana ya fito ya yi sallar asham da waɗanda suka samu daga cikin jama'a. Kwana na biyu mutane suka gaya wasu, masallaci ya fi haka cika. Kwana na uku wasu suka gaya wasu, masallaci ya cika, Annabi aka yi asham da shi. Uku kenan. To, ran na huɗu masallaci ya yi cikakkwari.
To fa.
Amma Annabi bai fito ba.
Magana ya karaɗe ko ina.
Ba abin da ya fito da Annabi sai sallar asuba. Annabi ya ce, na ga na san jiya kun zo kun cika masallaci, abin da ya hana in fito, gudu nake kada a farlanta muku ita. A nan kaga babu mutumin da zai yi musun yadda a yanzu muke yin sallar asham. Saboda me? Ko ba komai za ka iya cewa Annabi bai sallar asham da mutane ba. Saboda me? Saboda uku yayi ya bari. Magana nan ta fito?
Na'am, a'a.
Uku kwana, uku kwana, ɗaya, biyu, uku yayi, bai sake fitowa ba, sai ya ci gaba da sallarsa yadda yake yi. A nan abin da nake so mai la'akari da shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Ramadana ko waninsa baya karawa baya ragewa akan nafilfilin da ya saba yi a kullum. To, amma sallar asham, ko ba komai, hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yayi nafila a Ramadana Allah zai ba shi ladar farilla. Ai wannan kawai ya isa a ce a tsaya a yi wa sallar asham tsayuwar daka a ga cewa an yi ta. Saboda me? Saboda ladar da take a cikin ta wacce manzon Allah ya faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam.
To, daga wannan ne su malamanmu a nan, Allah ya saka musu da alkhairi, suka tsaya a kan wannan, suka ja hankalin mutane a kan kula da sallar asham.
Amin.
Har ma shi Bahaushe na arewacin Najeriya yana ganin idan bai yi sallar asham ba, kamar ba zai azuminsa ba zai yi ba.
Haka ne.
Azuminsa ba zai inganta ba.
Haka yake tunani.
Haka yake tunani. Saboda me? Saboda irin yadda aka kwadaitar da shi sallar asham har ta zo ta zama wata kanwar azumi wajen muhimmanci. Har ma akwai karin magana na Bahaushe da yake cewa, me na ci na asham, balantana ramon azumi ta kama ni.
To fa.
Kaga shi Bahaushe a wajensa da azumin Ramadana da sallar asham ɗan juma ne da ɗan juma. Wasu ababe ne waɗanda tare suke tafiya. To, wannan irin wannan salon na da'awa yana da matuƙar muhimmanci. Ya kamata a duk inda aka sami irin wannan salon na da'awa, to ƙarfi ya kamata a bashi, ba raunana shi za a yi ba. Banda wannan, akwai sallar asham. To, bayan wannan an samu gyare-gyare a cikin sallar asham. Sai dai Umar wata rana ya shigo masallaci, Saboda wannan bayani da na faɗa na wannan hadisin, wanda ya yi nafila a Ramadana, Allah zai ba shi ladar farilla, wanda kuma ya farilla a Ramadana, Allah zai ba shi ladar farilla 70. Hakan ta sa sahabbai suke zuwa masallaci suna nafilar, kowa ya kama, wannan yana ruku'i, wannan yana sujada, wannan yana karatu, wannan zai tashi, haka dai. Sai dai Umar ya zo ya samu masallaci haka, sai ce to ai wannan abun ai ba tsari, wani ai yana shagaltar da wani, kai kana karatu, wannan shi kuma yana tahiya haka. Sai ce to kai sai dai Ubai, ka zo kai masu limanci. Sai ya sa ya zama ya nemi masu limanci, ya zamanto ana da limami na me, na sallar asham mustaƙilli. Saboda haka wata rana sai dai Umaru ya kewayo, sai dai Umaru yadda annabi yake yi haka yake yi, na filfilin da suke yi da Ramadana da wani Ramadana ba sa karawa ba sa ragewa. Saboda haka wata rana da ya dawo, da ya kewayo, sai ya samu sai dai Ubayu yana ta yi wa mutane limanci, abu ya tafi gwanin ban sha'awa. Sai ya ce ni'matul bid'atu hadhihi, sai ce madalla da wannan wato abin da aka fara. Saboda me? Saboda ai annabi ba haka ya ce, ba haka yi ba, kuma annabi ba shi ya tsara haka ba. Magana nan ta fito?
Na'am, ta fito.
A nan abin da ake nufi da bid'a ba wai bid'a mai ma'anar abin da aka yi wa Allah ƙari ba. A'a, ka ɗauko karatun da muka yi cewa abin da ke hakikanin bid'a, abin da ba ya da kolom ɗin da za a sa ladarsa. Amma in dai abu yana da kolom ɗin da za a sa ladarsa, to wannan ba bid'a ba ne. Yanzu wannan nafilar ai annabi bai yi ba ko? Sallar asham annabi bai ci gaba da yi ba. To saboda haka wanda ya ci gaba da yi, kai in aka baka Malam Usman, akwai kolom ɗin ladan ko babu?
Ai tunda ai an daina yi, kaga kuma ai ba dan shi.
Ya za ka ce Malam Usman, ina hankalin ka ya tafi ga manzon Allah ya ba da ladar nafila a cikin Ramadana? Ya ce wanda ya sallar nafila a Ramadana Allah zai ba shi lada, zai ba shi ladar farilla. Ba za a yi ba?
Da gudu za a yi mala.
To ka ɗauka ma cewa ba ladar farilla za a bashi ba, ladar nafila za a bashi, ba ƙari ba ne?
Sai ma kuwa.
Eh?
Ƙari ne.
To saboda haka kaga wannan tunda akwai column ɗin akwai, to kila wannan kalmar da na yi, abin da ake cewa bid'a shine abin da babu sutan da za a sa ladarsa. Haka ka gane haka?
Na'am.
Abin da ake cewa bid'a a musulunci shine abin da idan aka yi babu sutan da za a sa ladar.
Babu waje.
Babu wajen da za a sa ladar. To wannan ita ce bid'a. To saboda haka kaga ba za a ce ai sallar ashan ba za a yi ta ba tunda annabi ya bari ya batta bai yi ta ba. Saboda haka sai dai Umaru ya zo ya ƙara gyarawa. To wannan bid'ar ma'anarta ma kuntu bid'an minar rusuli. Abin kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa a nan ta kasu kaso biyu. Akwai bid'a wacce take ta ƙari, wacce babu kolom ɗin da za a sa ta. Kamar misalin da na ba mu a can da ya wuce, mutum ne ya ce Allah ya ce mun mutane ragancin mu yayi yawa, dan Allah ya ce farilla biyar kawai ya ɗora mana, duk tsakanin nan mu zauna ba ma komai. Allah kai shirinka, ni zan kirkiro maka sallah ya 11.
To ba.
Kaga ta zama shidda kenan. To wannan sallar ya 11, ina gurin da za a sa ladarta?
Babu.
To ita ce bid'a.
Na'am.
Amma ba mutumin da ya tashi cikin dare ya kama nafila yana yi ba, da Ramadana ko ba Ramadana ba, wannan akwai kwalam ɗin da za a sa lada. Magana nan ta fito?
Wato malam, in dai abu yana da asali a cikin Alkur'ani da hadisi aka binciko, to yana da waje. Amma idan kawai molanka ne mutum ya yi, shine ba shi da waje a nan.
To shine. Saboda haka kaga sallar asham duk da annabi bai yi ta ba ko kuma bai ci gaba da yin ta ba, tana da lada. Musamman kuma ga annabi ya faɗa ya ce wanda ya yi nafila a Ramadana Allah zai ba shi ladar farilla. Kuma ka san aiki a wajen Allah, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha.
Gaskiya ne.
To Allah zai baka farillar guda 10. To saboda haka a gashi yanzu wannan tana daidai da farilla. In kuma aka yi farilla a samu ladar Farilla 70. Banda wannan, akwai hadisin da aka samo daga Abi Dharril Ghifari قال ya ce sumna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama falam yusalli bina hatta baqiya sab'un min ash-shahri فقام بنا حتى ذهب ثلث الليل ثم لم يقم بنا في السادسة وقام بنا في الخامسة حتى ذهب شطر الليل فقلنا يا رسول الله لو نفلتنا بقية ليلتنا هذه فقال إنه من قام مع الإمام حتى ينصرف كتب له قيام ليله ثم لم يصل بنا حتى ثلاث من الشهر وصلى بنا في الثالثة ودعا أهله ونساءه فقام بنا حتى تخوفنا الفلاح قلت له وما الفلاح قال السحور رواه أحمد والنسائي. Wannan hadisin abin da yake bayani ya ce sai dai Abu Zar al-Ghifari ne yake cewa sai dai Ahmad ya rawaito shi kamar yadda na faɗa. Mun yi azumi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah bai zo yayi mana nafila ba. Wannan suna magana akan tahajjudi har sai da kwana 7 ya rage daga wata. Manzon Allah sai yayi mana sallah har zuwa a raba dare uku a kaso ɗaya. Bai sake yin sallah da mu ba sai ran wato 26 ako 7 ga wata. Wancan 7 ga wata aka yi, ba sake ba sai ran 6 ga wata. Manzon Allah ya yi mana sallah, bai sake mana sallah ba sai ran 5 ga wata. A ran nan da ya mana 5 ga wata sallar sai ya yi ta. Amma wannan ina fatan Malam Usman mu fahimci wani tsari na hadisi. Wa'annan duka ana magana ne asharul awakhir, goman ƙarshe. Goman ƙarshe ake magana. Saboda haka goman ƙarshe ɗin nan in ka ce 1 2 3 4 5 6, kaga 26 kenan. To wannan shine tsarin. Ma'ana a nan abin da yake nunawa, manzon Allah nafilar da yayi da sahabbai ba a yi ta a jerance ba. To wannan ta ƙarshe da aka yi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi ya kira iyalansa, ya kira matansa, ya rage kwana, wata ya rage kwana 3, shine 20 da nawa kenan? 27. Ya kira iyalansa da matansa, muka dinga sallah, muka dinga sallah. Can annabi ya sallame, ya sallame hatta ta hawwafna falaha. Annabi bai tsaya ba har sai da muka zaci cewa as-salatu khairun minan nawmi za a yi. Ya rage kaɗan sai manzon Allah ya tsaya. Ana sallah fitun farkon dare har sai da aka je kusa da as-salatu khairun minan nawmi. Qultu, mai tambayar sai dai Abu Zar al-Ghifari ya ce wa mal falahu, me ake nufi da falahu nan? Ya ce qala as-suhur, ya ce sahur.
Na'am.
To anan malamai suke cewa sallar asham za a ce annabi bai yi ta ba, sahabbansa ba su yi ta ba, amma kuma da yake duk abin da yake da asali a musulunci, ko yaya aka yi shi, ko a ina aka faɗe shi, inda alkur'ani ne ko hadisi ko annabi yayi, to wannan abin ba za a ce da shi bid'a ba ne. Yanzu ko kasu Malam Usman wani abu, wasu mutane suna gunagunin cewa sallar tahajjudi bid'a ce. To wannan bid'a min nahiyati cewa wani abu ne Allah ya fito da shi na alkhairi a ƙarshen zamani, saboda mai ka'ida ta mafar na fil kitab min shay'in, babu wani abin da muka rage a cikin alkur'ani face yana ciki, amma kuma komai da lokacin da Allah ya shirya zai zo da waɗanda Allah ya shiryawa yake banta da wannan abin, da wannan ni'imar. Wannan ka'ida ce amma akan ni'imomi na Ubangiji da alkhairansa. Babu wani alkhairi face Allah ne mai zowa da shi. Babu wani alkhairi face akwai lokacin da za a zo da shi. Babu wani alkhairi face akwai waɗanda za su yi riko da wannan alkhairin su amfana da shi. Yanzu zan baka misali. Tsarin makarantun da ake da shi na islamiyya da na allo, ba kyau ko da kyau?
Sosai masu kyau ne.
To ai kaga zamanin annabi babu shi, zamanin sahabbai babu shi. Allah daga baya Lokacin da abin ya fito ne ya shirya zai fito.
Na'am.
Saboda haka manzo Allah ya hana, ya ce musulmi abin da ake so da shi kada ya zama imma'a. Imma'a shine wanda bai da idan ganin gari.
Amma in zamani ya zo wanda
Idansa kamar mota ne, kamar idan mota ne.
To.
Ka san ita mota ba ta ganin gari.
Ba ta ganin gari.
Ga ido, katan ido, dara dara, amma ba ta ganin gari da shi.
Sai dai haske kawai take butarwa.
Sai dai kawai ta kwa. To ita ina ruwanta? Idan ka je ka karata da fitilan da hasken da komai, idan ka je kai direban ka kai karo da garu, za ta ce a a a.
A ina, shigiya za ta yi.
Ka gani? Saboda haka abin da ake so mutum kada ya zama imma'a, kada ya zama idansa ba zai gane abu mai kyau da ba zai bambance, ya kasa bambance abu mai kyau da mara kyau. Kunnensa in ya ji abu ba zai bambance mai kyau da mara kyau ba. Hakanan tunaninsa in ya zo ba zai gane tunani mai kyau da mara kyau ba. To wannan shine imma'a. Amma kai daga nan abin kirki ko yaushe ya zo sunansa abin kirki. To abin kirki duk inda ko a yaushe ya zo ya samu, to Allah ne ya zo da shi. Saboda haka biɗa ɗin nan ta wannan nahiyar zaka ce eh, saboda daga baya aka sume shi, amma kuma dama can yana nan. Akwai biɗa kuma wacce take ta ƙari akan abin da babu shi, kamar yadda manzo Allah yake cewa man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Wanda ya ƙara wani abu akan abin da muka shirya, abin da an duba Qur'ani kakab babu shi, hadisin Annabi kakab babu shi, fa huwa raddun, wannan a mayar da shi. Ka ce babu makarantar Islamiyya a cikin Qur'ani?
A ina.
Ka ce babu makarantar allo a cikin Alqur'ani?
Ina.
To amma kuma gashi Annabi ba, sahabban Annabi ba ta kan allo suka yi wannan karatun ba.
Haka ne.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai koyar ta kansa ba. Sahabbai sai daga baya ne aka zo aka samu hikima ta ai wannan. Daga baya Islamiyya ta zo. Daga baya aka ga cewa malamai suka ga cewa ai aran jami'a. Duk da yake dai in aka dawo wannan ɓangaren kuma Jami'ar Azhar ba za a ce ta riga kowace jami'a ba, amma yanzu ta haura shekara 1000. To abin da nake so ana, Malam Usman, shi ita sallar tahajjudi a yadda ake yin ta yau, sallar asham kai, a yadda ake yin ta yau, sai ka ce duk da Annabi bai yi ta ba, sahabban Annabi sun yi ta. To saboda haka abu ne mai kyau. Sallar tahajjudi duk da yake Annabi bai yi ta yadda muke yin ta ba yau, to abu ne mai kyau. Abin da yake damun wasu mutane, kamar yadda nake ta ƙoƙarin bayyana cewa sahabbai ba su yi ba, Annabi bai yi ba, saboda Annabi sallar da yake yi, to za ka ce daga Ramadana zuwa 20 da ainihin wato biyar ko kuma wato uku ga 23, kana son ka ce Annabi duk baya sallah?
Ina.
Ka gani, manzon Allah kullum baya rage nafilar da yake yi, wacce yake ita yake yi.
Gaskiya ne.
To saboda haka abin da mutane suka kasa ganewa, abin da aka tafi haka tafiya ta yi nisa, ta yi nisa, ta yi nisa. To akwai wani bawan Allah a Saudiya, ana cewa shi Saidi Abdullahi bin Muhammad Al-Khulaifi. Wannan bawan Allah shine mutumin da ya soma yin sallar tahajjudi kusa da Babu Salam, kusa da rijiyar Zamzam. Wannan rukunin ya ɗan samu. Ya soma sallar tahajjudi da mutane 'yan kaɗan. Na fata ka fahimta.
Na'am malam.
Daga nan shekara mai zuwa sai mutane suka ɗan ƙaru kaɗan. To da haka fa aka tafi, da haka aka tafi har yau inda sallar tahajjudi ta kai sai limamai an jera mahaddata wajen nawa kusa da liman, an kawo satellite, an kawo 'yan sanda, an haska fitulu, an jera mutane, waje ya cika, masallaci ya cika kwari, a haska a satellite. Wannan duka in ka ɗauka biɗa ce wacce saboda Annabi bai yi haka ba, to akwai rashin zama da malamai. Wannan baya daga cikin abin da za a ce a soke shi. Akwai malaman da suke suka, akwai malaman da suke suka. To a nan, Malam Usman, abin da nake so mu yi la'akari da shi na biyu, Mu ɗauko tarihin sallar asham. Ai kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da yasa ban fito ba saboda gudun kada a farlanta muku. To akwai matsala guda ɗaya a nan. Aikin da aka ce na tatawu'i ne, Allah baya son ka soma ka daina. Maganar ta fito?
Na'am.
Shi yasa annabi bai ɗauki abin serious ba, saboda me? Kada mutane su ɗauka su daina ko da ba a farlanta ba. A'a, ka rinka yi ka daina ma wata matsala ce tsakanin bawa da Allah. Ahabbul a'mali inda Allahi adwamuha wa in qalla. Saboda haka idan watan Ramadana aka ce ya kama, ranar sai a so masallar asham. Ba za a daina ba sai ran da aka ce an ga watan sallah na Shawwal. Saboda mi? Saboda ai aiki da wannan hadisin. Ita ma sallah ta tahajjudi din, idan aka ce yau 10, yau 9 ga wata, gobe 10, to shikenan da daddare za a soma sallar nafila ta tahajjudi har ran da aka ce an ga wata. Wasu lokatai ma idan abin ya ƙwace, to har da daddare akan zo a saboda a yi sauka. To wa'annan ababe, Mal Usman, saboda ita ibada wata aba ce mai wahalar yi, wata aba ce ko mai amfani a rayuwar mumini yana raye. To saboda haka duk ire-iren waɗannan ababe bai kamata a ce mai imani, bai kamata a ce mai ilimi, bai kamata a ce mai hankali ya yi discouraging din mutane a kansu ba, ya dinga Ya dinga kashe musu gwiwa a kai ba.
Kashe musu gwiwa.
To yanzu misalin ka ɗauki ɗariƙa ta Tijaniya, idan kana kashe mutane a gwiwa akan ɗariƙar Tijaniya da sunan annabi bai yi ba, to ita kaɗai ce annabi bai yi ba ake yi?
Ina.
Eh?
Ina.
Ai kaga ba ita kaɗai ba ce. Abubuwa da yawa suna nan waɗanda annabi bai yi ba kuma ana yin su. Kuma idan aka ce za a yi discouraging ɗin mutane, za a kashe wa mutane gwiwa su daina su, musulunci aka kwara, musulunci aka cuta, lahiran mutane aka cuta. To saboda haka ya kamata ina kira ga masu da'awa da su dubi girman Allah a ire-iren abubuwa irin waɗannan, a daina raunana mutane a kansu. Idan mutum ya fuskanci hanya ta ibada, a ƙarfafe shi akan ibadar. Yanzu kawai misalin waɗanda suke kartar ƙasa suna hana mutane azumin abin nan Sha'aban, Rajab. To ai magana ta farko da zaka so ma gano kuskurenka, ina ne aka ce kada a yi azumin Sha'aban? Ai ruwaya ma ta zo maza Allah, Sha'aban dai ba Rajab ba, Sha'aban ne ke magana. Ruwaya ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi cewa an ce babu watan da manzon Allah ke azumtarsa kusan dukkansa irin Sha'aban.
Haka yake, hadisin na Aisha.
To saboda haka kaga, amma wasu mutane suna nan suna kartar ƙasa, dan me za a ce sai in ka soma sai ka yi Sha'aban, ka yi Rajab? Me illa? Wa ya ce in aka yi azumi a cikin Rajab Allah ba zai karɓa ba? Manzon Allah ya ce wanda ya yi azumin yini ɗaya saboda Allah, Allah zai nitantar da shi gabarin wuta kamar mahudar rana da mafaɗarta.
Ƙarshe kenan dai a duniya mu.
To saboda haka kai da za ka yi takartar ƙasa kada mutum ya yi azumin Rajab, kada mutum ya yi azumin Sha'aban, to kai me za ka bashi?
To
Shi dai annabi ya ce yini ɗaya, yini ɗaya in mutum ya yi, to ka san ko yini 2 ai yafi yini ɗaya.
A sosai ma kuwa.
Kwana 10 ai yafi kwana 2.
Sosai ma kuwa.
Kwana 20 ai yafi kwana 10.
Gaskiya ne.
Kwana 30 ai yafi kwana 15.
Haka ne.
To saboda haka ne ire-iren waɗannan da Allah na ke fata du'atu namu su yi ƙoƙari su rinka jan hankalin mutane zuwa ga ibada. Duk abin da yake na ibada ne a ƙarfafa wa mutane. A ba ka ce ai abin biɗa ne ba. Ina biɗa a cikin azumin Sha'aban? Ina biɗa a cikin azumin Rajab? Shikenan ladar da aka faɗa, kai dai ka san babu ranar da aka ce an haramta yin azumi in ba ranar sallah ba.
Gaskiya ne.
To ire-iren waɗannan du'atu suna buƙatar su samu su gyara zama, su gyara tunaninsu. Saboda me? Saboda al'ummar musulmi al'umma ce guda ɗaya. Bayani daga Malam Usman. La tanubu awrad at-turuq as-sufiyya An salati wa ghairiha min al-ibadat. A auradu da ake karanta a ɗariƙun sufaye, kamar mu a Tijjaniya, za ka yi lazumin safe da na yamma da wazifa da zikirin Juma'a. To karanta waɗannan auradun ba wai yana mai wa salloli ba ne, baya mai wa azumi, baya mai wa zakka, baya mai wa aikin haji, baya mai wa wata ibada daga cikin ibadar da Allah ya ce a yi.
Ta farilla.
Ko ta sunnan ma, cewa idan ina karanta ɗariƙar sufaye ba sai na yi nafilar dare ba, akwai wannan nasin?
A babu.
Cewa idan ina ɗariƙar sufaye, ina ɗariƙar Tijaniya, Ayatul Kursi da manzo Allah ya kwaɗaitar a karanta ta ba sai na karanta ta ba, an faɗi wannan? Idan ina ɗariƙar sufa ina karanta auradu turuqi, subhanallahi subhanallahi walhamdulillah walhamdulillah Allahu akbar Allahu akbar, ba sai na yi ba. Haka yake a ɗariƙa?
Ina.
To saboda haka kaga ashe wato karanta ɗariƙun sufaye ba yana maiwa sauran ibada ba ne, baya maiwa sallah da sauran ibada da Allah ya ɗora wa mutane a matsayin wajabci ko a matsayin kwaɗaitarwa. Wannan ya kamata mu fahimce shi. Banda wannan, Malam Usman, ya kamata mu yi la'akari komai ana wai Hausa suna cewa waiwaye Adan tafiya.
Adon tafiya.
To tafiya ta yi tafiya da ya kamata ka jinjina wa ɗariƙar Tijjaniya da abubuwa kamar haka. Na farko, hiya tariqatu salam, al'amnu wal wi'am. Ɗariƙa ce ta zaman lafiya ita ɗariƙar Tijjaniya. Ɗariƙa ce ta zaman lafiya. Duk inda 'yan ɗariƙa suke, za ka same su mutane masu zaman lafiya, ba su da rikici, ba su da hargitsi, domin haka shehunsu Shehu Tijjani ya yi training ɗinsu a duk duniya. Saboda haka duk duniyar da za ka shiga, za ka samu fayil ɗin 'yan ɗariƙar Tijjaniya a wajen jami'an tsaro na kowace ƙasa, very clean, fari ne tatas, ba da kowace irin ƙura, ba a taɓa kama su da ainihin wato hargitsi ko tashin hankali ba. Wannan dan Allah, a wannan zamanin mai wannan halin, wanda ya yi sama da shekara mai tan a haka, bai kamata a jinjina masa ba?
A cira mata tuta ba.
Ya kamata a cira masa tuta a wannan zamanin dai. Saboda haka 'yan ɗariƙar Tijjaniya ɗariƙa ce ta me?
Zaman lafiya.
Ta zaman lafiya.
Peace.
Zaman lafiya, yawwa, zama ɗariƙa ce ta peace ko zaman lafiya. Ya ni ka Malam Usman, ba na jin abin naku.
Karam kallau.
Ɗariƙa ce ta zaman lafiya. Kuma Malam Usman, ba za ka san bambanci tsakanin wannan da wannan ba sai ka yi comparing tsakanin wannan da wannan. Ma'ana sai ka ɗauki ɗariƙar ta Tijjaniya da wasu organization ka haɗa, sai ka ga shekara nawa suka yi, wani irin balbalin masifa suka sama wa ƙasa, suka sama wa duniya. To daga nan za ka ce e lalle ɗariƙar Tijjaniya ɗariƙa ce ta zaman lafiya. Duk inda ake hargitsi, ake kashe musulmi, ake kashe wanda ba musulmi ba, a je kasuwa musulmi da wanda ba musulmi ba, a je masallaci musulmi da wanda ba musulmi ba, a dasa bam, a duk babu ɗan ɗariƙar Tijjaniya. Ba a yi training ɗinsu a haka ba. Saboda haka za ka ce ɗariƙar Tijjaniya ɗariƙa ce ta me?
Zaman lafiya.
Ta zaman lafiya. Shehu Ibrahim, Allah ya kara masa yadda, yana cewa ana wa ahbabi rijalun salimun yahshuruna fi zumrat ibn salimin. Ni da masoyina mutane ne masu zaman lafiya. Allah zai tada mu tare da shugabanmu Shehu Tijjani a ɗan Salim. Saboda haka wannan, kamar yadda nake faɗa, waiwaye Adan tafiya.
Adon tafiya.
Har ila yau a ɗariƙar Tijjaniya ɗariƙa ce ɗariƙatul ibada, ɗariƙa ce ta ibada. Da wahala ka samu shehin ɗariƙar Tijjaniya ba ya da masallaci a wajensa. Duk inda shehin ɗariƙa yake, za ka samu akwai masallaci a gurin. Za ka samu akwai zawiya a wajen. Saboda me? Saboda kula Tijjaniya da ibada, saboda training ɗin da aka yi wa ɗan Tijjaniya wajen ibada. Kuma wannan abu da ya zo Yanzu ka ɗauki misalin Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda.
Amin.
Mu dai a nan Kano za ka ci sama da shekara 80 aka san Shehu Ibrahim.
Gaskiya ka.
Sama da shekara 80. To saboda haka abubuwan da suke faruwa yanzu waɗanda ake ƙoƙari a dangana wa Shehu Ibrahim a ce shi yake koyawa, ba a yi adalci ba. Shekara nawa ba a taɓa kilemin ɗin wannan abun ba akan Shehu Ibrahim sai yanzu, bayan yaran su ne fa da shekara 40 da ɗoriya waɗannan ababen suka so tasowa. Malam Usman, ɗariƙa Tijjaniya ɗariƙa ce ta tsafta, ɗariƙa ce ta sunna, ɗariƙa ce ta Alƙur'ani. Saboda haka ɗan ɗariƙa Tijjaniya ɗariƙa ce da ta yi training ɗinsa akan ibada. Ya ishe ka cewa an yi training ɗan ɗariƙa akan ibada, ba zai lazimin safe ba sai bayan me ya yi sallar asuba.
Haka ne.
Ba zai lazimin yamma ba sai ya yi mi, sai ya yi sallar la'asar. Ba zai yi wazifa ba sai ya yi mi, sai ya yi sallar magariba. Wannan kaga kamar wani ƙaimi ne wanda yake ɗariƙa a kan kula da farilla. Kuma dama wanda baya kula da farilla da nafila ba za a bashi ɗariƙar Tijjaniya ba. Wanda baya kula da farilla ba a bashi ɗariƙar Tijjaniya. Yawwa, saboda wanda baya kula da farilla, to ai mutum ne ake bin sa bashi, sai ya ce ga kyauta. Kai ka san akwai kitimirmura.
A sosai, bai biya abin da yake kai shi ba.
A bashi ake bin ka, sai ka je ka samu wasu abubuwa na hadiya ka bayar ko na kyauta ka bayar. Anya ko wannan ta je ciki?
A ina?
Ba wata kutun gwila aka shirya ba wajen?
Gaskiya ka.
In gaskiya ne, ka biya bashin da ake bin ka. Daga nan in ka ji daɗi ka ba da alherin da za ka bayar To wannan shine ka'ida.
daga baya.
Amma duk mutumin da kaga baya kula da farilla, baya kula da arkanul Islam, to wannan a tsarin ɗariƙar Tijaniya ba ɗan ɗariƙar Tijaniya ba ne. Duk wanda baya kula da farilla, baya kula da ibada, arkanul Islam ɗin nan, wanda duk baya tsaye da su, to a ɗariƙar Tijaniya, a wajen Shehu Tijani da Shehu Ibrahim, ba ɗan ɗariƙar Tijaniya ba ne. Kawai dai ya ce shi ɗan ɗariƙa ne, yana abin da yake buƙata ya aikata domin ya shafawa ita ɗariƙar da shugabanninta baƙin fenti.
Na'am, a baki kawai yake faɗa.
A baki kawai yake faɗa, amma kuma su mutane abin da yake ban mamaki, sun kasa bambance tsakanin tsakuwa da aya.
Gaskiya ne.
Ai ita tsakuwa duk yadda zaka tauna haƙorinka ba zai iya fasa ta ba.
Gaskiya ne.
Amma aya zaka da ka tauna, duk taurinta zaka iya fasa ta, kuma har ka samu a ainihin wato galmin da ke cikinta.
Gaskiya ne.
To mutane ina mamakin yadda suka kasa bambance tsakanin wannan, kuma the difference is clear. Mutumin da yake jin bayanai irin waɗannan na waye Shehu Ibrahim, yaya yake, yaya rayu, ya mutanen suke, ya manya-manyan na kusa da shi suke. Malam Usman, saboda maganar lokaci, na san yanzu nan zaka ce lokaci.
Masu sauraro, kuna tare da gidan rediyo Garanti Hasken Al'umma, mita 94.7 zangon FM, a cikin shirin Tafarkin Shari'a tare da Malam Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Ƙofar Mata da ke nan birnin Kano, a inda malam yake faɗakar da mu dangane da al'amarin da suka shafa addinin Musulunci. Na'am.
A Malam Usman, ɗariƙar Tijaniya ɗariƙul ilmi ce wal ulama, ɗariƙa ce ta ilimi bi ma'anar kalima, kuma ɗariƙa ce ta malamai. Ma'ana abin da nake nufi a nan, ɗariƙar Tijaniya tana shajja'a, tana ƙarfafa mabiyinta wajen karatu, wajen ya nemi karatu. Ka ji dai abubuwan da Shehu Ibrahim ya farfaɗa Na baya.
Na baya ba. Wanda har aka
Ai ga sunan da yawa. Ya ga littafi ya yi Tabsiratul Anam.
Na'am, haka.
Ga baitoci ya ka kawo, duk na ka kawo mana.
Gaskiya, ga ma mata yana ƙarfafa musu
Ga mata yana ƙarfafa musu gwiwa wajen su yi karatu. To saboda haka ita ɗariƙar Tijaniya ɗariƙa ce ta me? Ta malantaka, saboda tana ƙarfafar mutane su yi karatu.
Ba ta
Abin da ya sa, Malam Usman, Imamu na Maliki an tambaye shi wata tambaya. Aka ce da shi, akar makalla, mata ya qabahu ta'allumu?
Ma'ana?
Cewa aka yi da shi, gafata malam, da Allah yaushe ne neman karatu zai zama abun kunya a tare da musulmi? Sai ya ce mata ya hasunul jahalu. Ya ce duk lokacin da jahilci ya zama abun ado a tare da musulmi, To lokacin ne ya zama abun kunya ya je ya nemi karatu. To ka samu saurayi ka ce kai jahilin saurayin nan zo mana, sai da ƙarfin sai kare.
A Gaskiya ne.
To ka samu tsoho ka ce kai tsohon jahili.
Ai 'ya'yan shi ba sai da ƙarfin sai kare haka.
To wannan ita ce maganar Imamu na Maliki. Ma'ana ƙuriciya ba za ta hana a nemi karatu ba, samartaka ba za ta hana a nemi karatu ba, tsufa ba zai hana a nemi karatu ba. Malam Usman, wato ɗariƙar Tijjaniya ɗariƙa ce ta ilimi da malamai. Na gaya maka cewa a Shehu Ibrahim baitin nan da ya faɗa, falam ara fi sharqil biladi wa gharbiha naziran li ahbabi fa fihi falakhi.
Eh, falakhi ba.
Na gaya maka na ce Shehu Ibrahim ya ce ya yawo yawon da ya fi naka, saboda haka ya faɗa. Mai sauraro da mai sauraro nake. Ya yi yawo yawon da ya fi naka yawa, saboda ya taka inda baka taka ba a duniya. Ya ce to ya zagaye duniya, to bai ga irin almajiransa ba. Saboda me? Duk garin da zaka je su ne malamai na garin. Eh? Duk garin da zaka je su ne masu abidai na garin. Duk garin da zaka je su ne masu mutuncin garin. Duk garin da zaka je su ne makomar raunana na garin. Yanzu misali, kuma ina su malu mu gane wani abu. Shi mai mulki zai iya rusuna mai mulki dan uwansa saboda yaudara.
Eh, ana samu.
Yawwa, to shi kenan karatun ya shiga.
Karam kallon.
Mai kuɗi zai iya rusuna wa dan uwansa mai kuɗi saboda yaudara. Shi ma ana samu?
A sosai ma.
To malami in kaga ya rusuna wa dan uwansa malami, da gaske yake.
Haka ne, malam.
Ka auna ka gani, Malam Usman, a nan garin lokacin da Shehu Ibrahim ya zo, ba wani malami a garin nan wanda zai ansa sunan malami wanda bai kai cappa wajen Shehu Ibrahim ba, babu shi a nan garin Kano. Kowa ya je ya kai cappa wajen Shehu Ibrahim, kuma ya yadda malam ne, kuma ya fi shi malantaka. Ba za ta yiwu ba, ba za ta yiwu ba malamai su saurari wanda yake ba malami ba, zai yiwu ba. Saboda haka ɗariƙar Tijaniya ɗariƙa ce ta me? Ta ilimi da kuma malantaka. Ɗariƙar Tijaniya, Malam Usman, saboda muna magana ne akan matsayi na waiwaye a dan tafiya, ɗariƙa ce ta Alƙur'ani da hadisin Manzan Allah.
Na'am, malam.
Malam Usman, idan ana maganar Alƙur'ani, ka ɗauko mutum biyu kawai sun ishe ka a nan area mu dai ta Afirka ta Yamma. Ka ɗauko Shehu Malam Rabi'u, mahaifin Khalifa Shehu Malam Isiyaka Rabi'u.
Allah ya gafarta. Ok, mahaifinsa kenan.
Mahaifinsa. A nan Afirka kafin ka samu wanda ya fi shi zurfi a cikin Alkur'ani da ilimin Alkur'ani yana da wahala. Shehu Malam Rabi'u, wannan magana ce sananna, duk mutumin da ya sani, ya san shi, ya san abin da nake faɗa haka ne. Masanin Alkur'ani ne, makarancin Alkur'ani ne, ya kuma taimakawa almajirai wajen su samu Alkur'ani. To ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne. Kaga ta zama ɗariƙar mai ɗariƙar Alkur'ani ko?
Haka ne, haka ne.
Ka koma Senegal ka ɗauko Shehu Abdullahi, baban Shehu Ibrahim. Shi ma a wajen babansa ya haddace Alkur'ani, Shehu Muhammad. Lokacin da, saboda shi Shehu Muhammad shi yake rubutawa Shehu Abdullahi Alkur'ani, sai ya biya masa ya haddace, ya wanke, ya sake rubuta masa, saboda a lokacin babu kwafin Alkur'ani a nan. Babu kwafin Alkur'ani, bai zama mutawaffiri, bai zama yana da yalwa ba. Amma shi inda ya koya ya haddace shi, saboda haka ya taho. Ba lalle ba ne a zamanin da ka samu kwafin Ƙur'ani ko littafi. Wannan Mukhtasarul Khalili naka, da yawa malaman da za ka ce ara masu takaddar ake su yuyi sadara ɗaya ko sadara biyu, a koya masu wannan sadarar, su mayarwa malamin da takardar, gobe ma su zo su sake ara. Haka a da ake yi. To balantana Ƙur'ani. To lokacin da aka samu ɗan Tunas na farko, sai aka kawo, sai da Shehu Muhammad ya bi shi baki ɗaya ya ga babu kuskure, sai ce to Abdullahi, ka soma juya daga wannan, ka zo in dinga biya maka. A lokacin allansa ya kai Suratul Kahfi Wal yatalattaf, ko da yake wal yatalattaf tana ita ce rabin Alkur'ani. Ya kai allansa yana cikin Suratul Kahfi. Daga nan ya soma rubutu daga ɗan Tunis, ya haddace Alkur'ani a wajen babansa Shehu Muhammad. To Shehu Abdullahi ya zamanto masanin Alkur'ani, mai koyarwa a Alkur'ani, mai sai da ya yaye set set a tafsiri, ba haddatarwa ba, set na tafsiri. Wa'annan zo daga Bakara zuwa Nasi a yaye su, wa'annan zo daga Bakara zuwa Nasi a yaye su, sai da ya yaye set 104. To ai kaga wannan masanin Alkur'ani ne. To saboda haka lokacin da ya je Misira, Jami'al Azhar, zai je aikin hajji, ya biya Misira, Jami'al Azhar, ana zagaya da shi a halka da'ira ta ilimi. Nan da'irar fiqh ce, nan da'irar nahawu ce, nan da'irar aruwi ce, nan da'irar hadisi ce, nan da'irar qira'at ne, nan da'irar tafsiri ne.
Tunda gidan Misra gidan Qur'ani.
Da aka zo sai ya ce wa ana aidan liyal yadu tula fi tafsiril Qur'an karim. Ya ce ni ma ina da hannu mai tsawo a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma. Wanda ya fassara Alkur'ani sau 104, ya yaye set 104, ai duk inda ya je a duniyar nan zai iya faɗa cewa liya yadda tula. To daga nan aka jinjina shi saboda inda ya maganar cibiyar ilimi ce ta duniya, Jami'al Azhar. Aka tabbatar da cewa e babu shakka wannan lahu al-yadu tula fi tafsirin Qur'an al-Karim. To dan ɗariƙar Tijaniya ne, kuma shi ya nemi babansa, ɗan uwan babarsa ne ya ba shi ɗariƙar Tijaniya. Killa ake cewa da shi, Killa, shi ya ba shi ɗariƙar Tijaniya. To da zai karɓi ɗariƙar sai da ya je wajen babansa sai dai Muhammad. Ya ce, "Baba, ina son in karɓi Tijaniya." Ya ce, "Abdullahi, menene ɗariƙar Tijaniya?" Ya ce, "Ai wani tsari ne ake yin salati ga Annabi 100 da safe, istighfari 100, la ilaha illallahu 100 da la'asar, istighfari 100, salati ga Annabi 100, la ilaha illallahu 100. Idan aka yi isha'i kuma ga abin da za a yi ran Juma'a, za a zauna misalin ya rage awa 1 rana ta faɗi, a dinga la ilaha illallah har rana ta faɗi." Sai ce, "To ai wannan tsarin yana da kyau, Abdullahi, ka je ka karɓa, amma ni Alƙur'ani bai rage man wani abu da zan yi ba in ba farilla ba." Kana ji wannan magana, Malam Usman?
Na'am.
Alƙur'ani bai rage man wani abu ba in ba farilla ba. Ma'ana shi duk lokatansa, daransa da ranarsa, ba yadda wani abu sai karanta Alƙur'ani. Bacci ne kawai zai hana shi. In ko za a yi wata ibada, to sai dai idan farilla ce, kamar sallah asuba, al'asar, magariba, isha'i, ita za ta hana shi. Yana gama zai kama karatunsa.
Rayuwar shi gaba ɗaya Qur'ani.
Saboda haka Shehu Ibrahim yake cewa kakana Muhammad ɗariƙarsa shi yawan karanta Alƙur'ani ne. Kakana Muhammad ɗariƙarsa yawan karanta Alƙur'ani ne. To saboda haka kaga idan aka ce Alƙur'ani, ɗariƙa ce ta Alƙur'ani, kaga waɗannan mutanen guda biyu dukkansu gangaren ne a cikin Alƙur'ani, amma dukkansu 'yan ɗariƙa ne. Shehu Abdullahi Niass a Senegal da Shehu Muhammad Rabi'u a nan Kano, dukkansu gangaren ne. Sunansu ba wai magana ba ce ni da nake yin ta ni da kai nan. Duk wanda ya san su ya san abin da ake faɗa haka ne tare da su. To 'yan Tijjaniya ne.
Haka ne.
Mal Usman, in baka manta ba, na taɓa faɗa, na ce mai Alƙur'ani duk abin da kaga ya kama, ya tabbatar da wannan abin daga cikin Alƙur'ani yake. In ba daga cikin Alƙur'ani ba zai kama shi ba. Ba zai kama shi ba.
Haka ne.
Ɗariƙa ce ta hadisin Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ɗariƙa ce ta Hadisin Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
hadisin manzan.
Idan ka ɗauko Saidi Muhammad al-Hafiz a Misira, shine babban shehun ɗariƙar Tijaniya a Misira. To ba wai a Misira ba, duk duniya ta san Shehu Muhammad al-Hafiz wane ne a ilimin hadisi, bijimi ne a ilimin hadisi. Wannan shaida ce da na kusa da na nesa suka yi masa, wanda yake son sa da wanda baya son sa suka yi masa, cewa Shehu Muhammadu Hafizu a ilimin hadisi wane ne. To dan ɗariƙar Tijaniya ne. Sannan ga Sharif Ibrahim Sale, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, na Maiduguri.
Saboda haka a ilimin hadisi a yau, to duk inda masu ilimin hadisi suka shiga, Sharif Ibrahim Salih zai iya shiga wannan gurin. To dan ɗariƙar Tijaniya ne. A kada ya rage maka, Malam Usman. A ɗariƙar Tijaniya, abinda Shehu Tijani ya ce, duk ɗan ɗariƙar Tijaniya kullum ya karanta izu 2. Idan ko muƙaddami ne, duk mako ya yi sauka. Shehu Ibrahim so biyu yake sauka a mako. To yaya wannan zaka ce ɗariƙar Tijaniya ɗariƙa ce ta Alkur'ani ko ba za a faɗa ba?
Za a faɗa.
Mutanen da suke cewa wai ai 'yan ɗariƙar Tijaniya sun fifita Salatul Fati ne akan Ƙur'ani, a ina? Ai da haka ne, da sai a ji ɗan ɗariƙa in yi kabbara Salatul Fati zai yi. An taɓa jin haka?
Ina.
Ko kuma idan zai karantar da ɗansa, ba zai rubuta masa alif a in baki hiwa zal ba, sai ya rubuta masa Salatul Fati. An taɓa yin haka?
Ina.
Saboda haka mutane ya kamata a mu rinka auna abubuwa. Dama dai wannan shirin sunansa Waiwaye Adan Tafiya. Wato wannan bayanin, to wannan bayanin, malam zo a to kada na fahimce ka, kada a ce an canja sunan suna. To wannan bayanin Waiwaye ne adan tafiya ya yi Malam Usman.
Yawa. Adan
To kuma na kawo mana hujjoji, hadisai da baitoci da dama na Shehu Ibrahim wanda yake nuna cewa shi daga hadisin manzan Allah yake samun iliminsa.
Sallallahu
Ilimi ba daga hadisin manzan Allah ba, ba zai saurare shi ba. Kuma Shehu Ibrahim ya ce yana gode wa Allah, Allah ya sanar da shi Alkur'ani da hadisin manzan Allah, sanin da a yau akwai wanda ya fi shi sanin su, da ya tashi ya je wajensu ya koya. Saboda haka ɗariƙar Tijaniya ɗariƙa ce ta Alkur'ani da me hadisan manzan Allah. Ɗariƙar Tijaniya ɗariƙa ce ta halaye. Za ga ɗan ɗariƙar Tijaniya da wahala in yana wa'azi ka ji ya kyari wani, ko ya zagi wani, ko ya la'anci wani, ko ya burma wani, ya bankaɗa wani cikin wuta. Wannan duk ba halin ɗan ɗariƙar Tijaniya ba ne. Sannan ko mu'amala a tsakaninsu, za ga abin da ɗariƙa ta koya musu kyakkyawan hali. Saboda me? Saboda ɗan ɗariƙa yana kallon ɗan ɗariƙa ɗan uwansa ne, yan uwantaka mai ɗorewa har gidan aljanna.
In Allah yadda.
In Allah ya yarda. Ɗariƙa ce a ɗariƙatu nashrul islam wa difa'i anhu ta Aimal Usman. Gashi abin na kwararo, kuma gashi ka ce saura mintuna kaɗan.
Haka ne.
To shikenan, ɗariƙa ce ta yan uwantaka, Malam Usman. A ɗariƙar Tijaniya, yadda yan uwantaka take da muhimmanci a cikinta, to ba na san akwai wani tsari na masu na ƙungiyoyi da tsawa'if waɗanda suke da irin wannan tsarin na 'yan uwantaka. Abin da ya sa Shehu Tijani, al'adamar da manzon Allah ya bayar ta a gan shi, ana ganin shi, kuma ya samu ya gan shi. Don wanda ya ce manzon Allah ba a ganinsa, Shehu Ibrahim ya ce to ai wannan ya ishe shi masiba cewa baya cikin masu ganin manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Ka a ce da shi komai, tun daga hadisi ya tabbatar, amma ba wannan maganar muke yi ba. Amma manzon Allah, Shehu Tijani ya ce ya ga manzon Allah, sai manzon Allah ya ce da shi, ka gaya wa almajiranka, sahabbanka, muridanka, ma'ana ka gaya wa 'yan ɗariƙa ka dai gaba ɗaya su daina cutata. Shehu Tijani ya ce cutar ka manzon Allah? Ya ce eh. Ya ce kamar ya? Manzon Allah ya ce cutar junansu tana isa wajena. To saboda haka ga ashe a Tijaniya abin da take nufi a nan, ta kulla danko na soyayya da ƙaunar juna da amincewa juna da yadda da juna, wanda yake babu dungu, babu ɗungushe, babu ainihin 'yan birin-birin. Wannan shine abin da Shehu Tijjani yake son ya kulla tsakanin ɗan Tijjaniya da ɗan uwansa ɗan Tijjaniya. Wannan abu ne mai kyau ko mara kyau?
A mai kyau ne sosai mako.
Saboda mai innamal mu'minuna ikhwa. Allah ce idan wani abu ya faru, ba tafiya za a yi akan gaba ko akan nayi nan yayi nan ba, a'a, fa aslihu baina akhwaykum, ku gyara tsakaninku. In an samu rashin jituwa, ba bari za a yi wannan rashin jituwar ta tafiya ba, gyarawa za a yi. Tsakanin haƙori da harshe ma ana sabawa, amma ba wanda ya taɓa jin haƙori ya kai harshe ƙara. Nan za su abinsu su gyara kuma a ci gaba da mu'amala. Fa aslihu baina akhawaykum wattaqullah, ku ji tsoron Allah.
Wannan shine abin da Shehu Tijjani ya yi na me na wato kulla yan uwantaka tsakanin ɗan Tijjaniya da ɗan Tijjaniya ɗan uwansa, tsakanin yar Tijjaniya da yar Tijjaniya yar uwarta, tsakanin ɗan Tijjaniya namiji, yar Tijjaniya mace. Amma kuma a nan na riga na yi bayanin irin matsayin ɗariƙar Tijjaniya wajen cakuɗa tsakanin maza da mata. Ba a yadda ba, ina fata za ka tuna da wannan karatun.
Shirinmu na shekara.
Ɗariƙar Tijjaniya ɗariƙa ce ta nashrul Islami wadda fa'i anhu, ɗariƙa ce ta yaɗa musulunci da kuma kare musulunci. Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, ya yi mana bayani cewa ya yi tafiye-tafiye da dama tun yana da samartaka har ya zo ya tsufa, yana yawo na me na yada addini da kare addinin musulunci.
Amin.
Shehu Ibrahim, Allah ya kara masa yadda, ya yi shi ne a zamaninsa akwai wani Lefebvre A yawa babban shugaban mashaune a Senegal, ina son ka tuna da maganar ko?
Kaka. Na tuna da.
To a lokacin duk Senegal ba wanda ya bashi ansa sai Shehu Ibrahim. In ka ɗauki manya-manyan kafirai na duniya, na Yahudawa da sauransu, Shehu Ibrahim in kana bin waƙoƙinsa duk yana ba su ansa. Yana saboda me? Saboda aikinsa yaɗa musulunci da kare musulunci akan duk wanda ya taɓa musulunci. Wanda wannan shine abin da ke aikin wato duk wanda yake ɗan Tijjaniya, ɗariƙa ce ta kare musulunci da kuma taimakawa musulunci da yi wa musulunci aiki. Saboda haka za a ga cewa a ɗariƙan nan ta Tijjaniya ɗariƙa ce ta albazlu wal ata, ɗariƙa ce ta albazlu wal ata, ɗariƙa ce ta kyauta da kuma taimakawa raunana. Ba za ka san haka ba sai ka je gidan shehanan nan. Za ka ga kowane shehi ba magana ɗan da ya haifa ba, a'a, mutanen da suke suna gidan, waɗanda suke cin abinci, waɗanda ake yi masu sutura, waɗanda in ma ta kama a yi masu aure, in ta kama a ba su gida, ba za su kirgu ba. Wannan abin tintintini ka ɗauko tun daga babban malamin mu Shehu Malam Muhammadu Salga har zuwa yau, haka 'yan ɗariƙa suke. Kowane ka bincika gidan shehanan nan na ɗariƙa, ba shehin ɗariƙar da za ka samu daga shi sai matarsa sai 'ya'yansa, babu shi. Saboda haka ɗariƙa ce ta bazlu wal ata, ta kyauta da ainihin wato saboda manzo Allah, saboda wato taimakawa wani abu ne wanda shari'a take training ɗin musulmi a kansa. Ba daidai ba ne musulmi ya zama hannun rogo. Shi kullum yana buɗe sai dai a bashi.
Hannun rogo bana.
Eh, hannun ganyen rogo, ganyen rogo. Kada musulmi ba bai kamata musulmi ya zama hannu ya zama ganyen rogo ba. Ka san shi ganyen rogo kullum buɗe sai dai a bashi. A'a, to su idan kana ganin ana kai masu hadiya, to baka san iyakar waɗanda suke baiwa ba da irin nauyin da ke kansu na me na raunana da fakirai da almajirai. Dan ba wai sai almajirai kawai ba, a'a, raunana da fakirai da almajirai da waɗanda suke mabukata ne wajen taimakawa. Saboda haka wannan duka yana cikin abin da ɗariƙar Tijjaniya take koyawa ainihin 'yan ɗariƙa, kuma wannan abin a kansa ake tafiya. To jama'a masu sauraro, gashi na koro da magana, gashi ma kamar jiya wajen ya tsaya mana. Da wannan ne nake cewa ina roƙon Allah maɗaukin sarki ya ɗauke mana wannan musiba ta coronavirus. Allah Ubangiji ya dube mu duba na luɗufi da karamci. Allah kai mai gafara ne, kai mana gafara. Babu musibar da za ta zo sai dan wani zunubi. To Allah, annabi mu ya gaya mana wannan haka. To Allah, muna kaskantar da kai a wajen kai mana gafarar wannan zunubin. Allah, kada ka kama mu da abin da wasunmu suka aikata na zunubi. Allah, kai mana gafara. Allah, kai mana gafara. Allah, ka ɗauke wannan cuta daga Kano, ka ɗauke ta daga Najeriya, ka ɗauke ta daga duniya gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya shirya mana ƴaƴanmu, ya kintsa mana ƴaƴanmu, ya biye da su tafarki madaidaici, sawa'un ƴaƴa ne na tsotso ko kuma ƴaƴa ne na amana. Allah ya kama hannun zuwa tafarki madaidaici. Allah ya shirye su, ya kintsa su, Allah ya zama gatansu. Da wannan ne ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To a madadin shi kanshi Malam Muhammad Nasir Adam Babban limami masallacin Juma'a na Ƙofar Mata da ke nan Kano, wato Sheikh Ahmad Tijjani, sai kuma mashirin shirin Ahmad Tijjani Lawan, ni Uthman Hamza Usman nake cewa wassalamu alaikum.